To jama'a, ga kaɗan daga cikin abubuwan da baku sani ba tattare da jana'izar jagoran addinin Musulunci Iran, Ayatullahi Ali Khamenei, a yau ranar 7 ga watan 7 2026. Kamar da kuka sani dai, an gudanar da sallar jana'iza tare da makoki tare da zazzagayawa da gawar jagoran addinin Musuluncin Iran, Ayatullahi Ali Khamenei, a babban birnin Qum na ƙasar Iran. Wanda kuma bayan gama sallar jana'izar da makokin da za a yi da shi a Qum, ake sa ran yau za a ɗauki wannan gawa ta jagoran addinin Musulunci Iran, Ayatullahi Ali Khamenei, a wuce da ita zuwa ƙasar Iraki, wato Najaf, wanda za a yi sallar jana'iza gobe a Najaf. Sannan kuma za a je a kai gawa kuma Karbala, inda ita ma za a sallace ta a mata sallar jana'iza, sannan a yi ban kwana da wannan gawa, al'umma su zo su yi ta'aziyya su ganta. Bayan an gama kuma za a sake ɗauko wannan gawa daga Karbala a maida ita babban birnin Mashhad, inda nan ne wato mahaifar jagoran addinin Musuluncin Iran, Ayatullahi Ali Khamenei. Wato a ranar Alhamis kenan wanda za a binne wannan gawa a wato hubbaran Sheikh Imam Reza, wanda yake mahaifar jagoran addinin Musuluncin Iran din a babban birnin Mashhad, wato na Iran, wanda ake ganin cewa wannan a rana ta 9 ga wata ita ce ranar ƙarshe da al'umma za su yi tozali da gawar jagoran addinin Musulunci na Iran din, Ayatullahi Ali Khamenei, kamin a binne ta a wannan hubbare ta Imam Reza da take a babban birnin Mashhad ɗin na ƙasar Jamhuriyar Musulunci da Iran. Mu koma baya kaɗan, kun san da cewa an kashe jagoran addinin Musuluncin Iran, Ayatullahi Ali Khamenei, a watan Ramadan da ya gabata na shekarar nan da wuce. Sannan kuma a wannan lokaci ne aka killace wannan gawa mai albarka domin a jira lokacin da ya kamata a bari al'umma su yi bankwana, a yi jana'iza, wanda aka sa ranar 'yancin wato ƙasar a Amurka a matsayin ranar da za a ƙaddamar da wato bankwana da jana'izar jagoran addinin Musuluncin Iran, wato 4 ga watan 7 na 2026 nan da muke ciki. Miliyoyin al'umma ne daga sassan duniya suka halarci sallar jana'iza da aka yi a birane da dama na duniya na jagoran addinin Musuluncin Iran, Ayatullahi Ali Khamenei. Sannan kuma a wannan lokaci ne duniya ta tabbatar da cewa mafi yawan al'ummar duniya suna tare da jagoran addinin Musuluncin Iran ɗin, Ayatullahi Ali Khamenei, sannan kuma suna mai fatan alkhairi, sannan sun ji haushin mutuwar shi. Wanda a halin yanzu mun samu rahoton cewa daga Najeriya shi ma Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ya je domin ya wato shaidi sallar jana'izar jagoran addinin Musulunci na Iran ɗin wanda ake gabatarwa, sannan kuma ya shaidi bizne gawar jagoran addinin Musuluncin Iran, Ayatullahi Ali Khamenei, da ake so a yi a ranar 9 ga wata. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Wani fata kuke ma jagoran addinin Musulunci Iran wanda ya shuɗe a halin yanzu, Sheikh Ayatullahi Ali Khamenei, rayuwar shi ta barzakh da kuma makoma gabaki ɗaya? Allah ya samu dace, na gode. Shikenan, magana ta ƙare. Cristiano Ronaldo ya mayar da al'ummar duniya gabaki ɗaya martani a halin yanzu. Da ku da kuke cewa Cristiano Ronaldo ya ji kunya, da ku da kuke cewa Cristiano Ronaldo shine gwarzon ƙwallon duniya, ku saurara ga martanin ku nan daga bakin gwarzon ɗan ƙwallon na duniya, wato Cristiano Ronaldo. Bayan cece kucen da ake ta yi tun bayan da wato ƙasar Spaniya ta fitar da ƙasar shi ta haihuwa, wato Portugal, daga kofin cin duniya na 2026 irin da muke ciki wanda ake bugawa a ƙasar ta Amurka, Cristiano Ronaldo ya buɗe baki ya mayar da duniya martani na cewa su yi haƙuri. Ya tabbatar musu da cewa ƙasar shi bata taɓa lashe wani kofin a zo a gani ba a Tarayyar Turai sai da ya fara taka mata leda. Sannan kuma ɗan ƙwallon nan duniya Cristiano Ronaldo ya kare baki ya gaya ma duniya cewa kofin Rofa da ya ɗauka a shekarun baya a wurin shi ɗai suke da FIFA World Cup ɗin da ake bugawa a halin yanzu. Wato ba wani abun kunya ba ne ko a wani abun baƙin ciki a wurin shi dan ya rasa FIFA World Cup, tunda har ya ɗauki Ropa Cup, wanda ya tabbatar da cewa shi a wurin shi da Ropa da FIFA World Cup ba su da wani bambanci, kamar zai iya bugun ƙirji shi ma kamar yadda kowane ɗan ƙwallo wanda ya ci World Cup yake iya bugun ƙirji a duniya. Wato da wanda ya ɗauki Ropa da wanda ya ɗauki World Cup ba su da wani bambanci, ba goro ba jawabi. Amma su kuma al'ummar duniya suna ta mayar da martanin cewa ai da ma makaho ya taɓa cewa ido yana da wari tunda bai samu ba, wanda yake tabbatar da cewa shi Cristiano Ronaldo ya dimbe ya wurin ganin cewa ya kammala tarihin ta molas ta duniya da ɗaukar wannan gagarumin kofin da kowane ɗan ƙwallon duniya yake alfaharin ya ɗauka, wato FIFA World Cup. To amma tunda bai samu ba, shi yasa yake cewa ai duk ɗaya suke da Rofa. Inda ya san da cewa da Rofa da World Cup ɗaya suke, ai da ba abin da zai sa ya dawo taka wannan leda a wannan shekarar ta 2026 da muke ciki. To amma sai dai al'ummar kuma duniya wasu suna ganin cewa ba a yi ma Cristiano Ronaldo adalci ba, biyo bayan sadaukarwa da wasan da ya buga, irin sadaukarwa da irin farin cikin da ya sa masoya ƙwallon ƙafa ta duniya ga baki ɗaya kuma ya sa su alfahari. Bai kamata a ce duniyar ta yi saurin wato juya ma shi Cristiano Ronaldo ba, kuma da irin wa'innan maganganun da ake faɗa, wanda na san da cewa masoyan shi har yanzu suna son shi, shi ko wanda baya son shi dama dole zai kawo kowace irin suka ce. To amma a ganin ku, da kofin Ropa da kofin wato A World Cup da Cristiano Ronaldo yake haɗa su. Shi Cristiano Ronaldo ya yi gaskiya ɗaya ne ko dai kuna ganin akwai gyara? Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da gabas ta tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Mu har da ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode. Idan kuna so a muku upgrade account ɗinku, wato ya ƙara muku yadda za ku samu engagement a cikin account ɗinku, a koya muku yadda za ku samu followers da yawa, to ku tuntuɓe ni kai tsaye a DM domin mu kafta. Allah ya samu dace, na gode.